Ba ma dole mu zargin ma akwai influence naku ba a kisan shi. Mutum ana can ana jimamin mutuwa, ku kuna ta tattara dukiya. A tare mu a hanya a mana bullet. Haka na dawo nan ɗina duka da jini. Ni na riƙe shi ai da ya faɗa a ƙasa, Malam Albani, nan ɗina duka da jini.
Na yi ƙoƙarin muryata kada ta shiga cikin wannan dambarwa tsakanin wasu daga cikin ɗaliban marigayi Albani Zaria da iyalansa. Allah ya ma malam rahama. ‘Yan uwa masu ƙima, na kauce, na gace, na ture, na wato ainihin wuce domin ganin menene tsokaci na ko sharhi ko wani abin da ya kama da haka, ba nawa ba na wasu ma, ka iya jawo ƙara ruruwar wutar fitinar daga yanda take. ‘Yan uwa masu ƙima, wannan saɓani ya fara tun daga ƙasa har ya zo ya shigo social media, har ya zamana duniya sun san halin da ake ciki game da abin da ya shafi iyalan Albani da wasu daga cikin ɗalibansa. Al'umma suna ta sharhi, suna ta comment cikin bidiyo da na yi posting a wannan tasha mai tarin albarka mai suna GT a Facebook da ma wato YouTube baki ɗaya. Kowa yana faɗar ra'ayinsa, kowa na taking side, kowa na tsokaci, kowa na sharhi. Wasu su yi magana mai kyau, wasu su yi insafi, wato su yi adalcin zance ga dukkan ɓangarori, wasu su karkata zuwa ga wani ɓangare. Wasu suna goyon bayan ɗaliban Malam Albani Zaria, wasu suna goyon bayan iyalan Malam Albani Zaria. To abin da nake so na ce dangane da wannan mas'ala, ni yanzu ba alƙali ba ne, kuma dangane da abin da ya shafi waƙafi da wasu dukiyoyin Malam Albani Zaria da irin rabon gado da aka yi bayan rasuwansa, duka yana gaban mai shari'a. Da ni da kai da sauran al'ummar musulmai, musamman masoya Malam Albani Zaria, sam bai kamata mu tsoma baki a cikin wannan al'amari ba. Domin menene? Case yana gaban mai shari'a, kuma shari'a za ta tabbatar da abin da yake na daidai insha Allahu, a yanda muke kyautata zato ga mai shari'an, domin kotun shari'ar musulunci ne. Duk da dai kotunan da ke iddi'a'in shari'ar musulunci ba sa shari'a da littafin Allah 100%, amma ko a babu, alhamdulillah, ana ɗan yin abin da ya samu. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa nan gaba a zo ana zartar da shari'ar musulunci a ƙasar ma baki ɗaya. ‘Yan uwa masu ƙima, wallahi dukkanin masoyin Malam Albani wallahi ba zai ji daɗin abin da ke faruwa ba, ko da ko yana ganin kuskure daga ɓangaren ɗaliban Albani, ko kuma kana ganin kuskure daga gurin iyalan Albani. Waɗannan bayin Allah dukkaninsu, dukkaninsu wallahi babu na yasarwa. Yau idan aka ce ɗaliban Albani Zaria sun cire hannunsu akan dukkanin ababe da Albani Zaria ya rasu ya bari, to ma iya cewa kai tsaye ba su kyauta wa malaminsu ba, ba kuma su tsaya sun riƙe amanar da malaminsu ya bari musu ba na ilimi da kuma gudanar da wato ainihin makarantarsa da masallaci baki ɗaya. Haka zalika iyalan Malam Albani Zaria suna buƙatan adalci a dukkanin ɓangarori, suna buƙatan mu'amala a dukkanin ɓangarori ta abin da ya shafi iliminsu, lafiyansu da sauran dukkanin ababen kula daga ɓangaren yayunsu kuma ɗaliban mahaifinsu. ‘Yan uwa masu ƙima, wallahi dukkanin waɗannan bayin Allah ni ina kyautata musu zato na alkhairi, amma ina ba su haƙuri daga ɓangaren ɗaliban zuwa ɓangaren iyalan. Amma a daidai wannan gaɓa, ‘yan uwa masu ƙima, akwai kuskure da na gani ta ɓangaren shi wannan bawan Allah Malam Yahaya, Allah ya ƙara masa lafiya, su ma iyalan malam Allah ya ƙara musu lafiya, ya albarkaci rayuwarsu, Allah ya ba shi haƙuri, su ma Allah ya ba su haƙuri, Allah ya ƙara masa haƙuri, ya ƙara musu haƙuri baki ɗaya. Domin ni maslahan malam nake kalla, kuma duk inda gaskiya take ina bayanta, amma ina ba da haƙuri saboda maslahan mutuncin mahaifinku, saboda maslahan mutuncin malaminku. Haƙiƙa ban ji daɗi ba a lokacin da na ga tsokaci da bayani da Malam Yahaya ya yi. Ana wani lokaci ne jama'a wanda Ya kamata kowannensu ya ja baki ya yi dattako. Duk irin kallo da iyalan malam ɗin suke masa, duk irin abin da iyalan malam suke masa, bai kamata ya fito social media yana maganganu, maganganun ba ta tsaya a kan 'ya'yan da ke ƙalubalantan ku ba, ta zarce har kan iyalan malam, wanda a wasu maganganu kai tsaye maganganun suna taɓa malam, kuma akwai maganganu da bai kamata a ce dattijo babban mutum malami kamar sa yayi ba a irin wannan yanayi, kuma duba da yanayin shekarunsa da kuma gogewansa a fagen da'awa da karatu. Wannan bayanai da ya yi shi ya bayar da dama, za mu iya ce shi ya bayar da dama shi ma ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani, wato Malam Ustaz Abdulhalim, ya fito ya yi masa martani, martani mai zafi. Wannan martani har ta bayu da wasu kalmomi da kai tsaye ma iya cewa zargi ko kuma wani abin da ya kama da haka dangane da rasa rayuwar Malam Albani. Ubangiji ta'ala ya wa Malam Albani rahama. A ƙarshe jama'a, ina so in yi saƙo na farko ga shi ɗan uwa Abdulhalim. Ɗan uwa Abdulhalim, ka yi haƙuri, ka kuma haƙurtar da ‘'yan uwanka iyalan Malam Albani. Ko da kuwa an cutar da ku, cutarwan ta kai matuƙar cutarwa, ku yi haƙuri. Tunda wannan al'amari yana gaban mai shari'a, kuma muna fatan wato doka ta yi aiki, shari'a ta zartar da hukunci, ta ɗauki abin da yake hakkinku ta baku, abin da yake waƙafi ya tabbata waƙafi malam ya yi, a ci gaba da gudanar da shi. Game da wasihan mahaifinku nake so in ma nasiha, ko da an yi shari'a ba ku yi nasara ba ko kun yi nasara, tabbas za a samu wasu abubuwa da su za su gudanar da su. Ku yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka kau da kai daga menene abin da ya shafi waƙafin, abin da aka maida muku na dukiyanku, ko abin da kuke ganin ba a yi daidai ba wajen rabon gado. Idan wato shari'a ta maida muku, ku yi haƙuri, ku zauna lafiya da junanku, ku sulhunta junanku, babu gaba, kuma duk wata rikici ku yi ƙoƙarin danne ta, kada ku zo social media. A wannan karon na yi maka uzuri, amma akwai maganganu da bai kamata kai ka yi su ba. Ba na ce bai kamata ka mai da martani ba, a'a, za ka mai da martani, za ka fito da ababe da yake na shubuha ka warware su game da magana da shi wannan ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Albani ya yi. Ni da ban san dukkanin abubuwan da suke faruwa gabaki ɗaya ba, iya abin da ya zo ta social media shine abin da mu muke gani, kuma bai wadatar ba mu hukunta ko mu yi hukunci cewa ga mai gaskiya ko ga mara gaskiya. A'a, sai mun zauna da kowa mun yi bincike. Idan akwai buƙatan mu goyi bayan wani daga cikinku, idan akwai buƙatan kai ka goyi bayan wani ɓangare, to ka sa mai a motanka ka je Zaria ka yi bincike, kamar yadda Allah Ta'ala a cikin Kur'ani yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ai fatasabbatu, ka je ka wato ainihin yi bincike. Saboda haka jama'a, daga ɓangaren Abdulhalim kenan, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Wasu bayanai da maganganu da suka yi kai a cikin wannan raddi da kai, akwai gyararraki, akwai abubuwan da bai kamata ka faɗe su ba. Na san wasu daga cikin masoya, 'yan uwa makusanta za su fargar da kai, amma ba ina ce kur ka zo ka warware shubuhohinsa ko abin da kake ganin ya faɗa wanda suke ba gaskiya ba ne. Wannan zargi kuma da kai a cikin wannan bidiyo, wanda zan sanya cikakken bidiyon yanzu, ni ina ganin babu buƙata, babu buƙata, ko da kuwa an yi ta a baya, yanzu bai kamata a ɗago ta ba. A tattauna akan abin da ke faruwa, kuma a yi ƙoƙari wajen menene, kada a kutsa cikin shakhsiya, a'a, shubuhohi da maganganu waɗanda suke ba su tabbata ba, ba na gaskiya ba, duk a warware su. Ina ma nasiha da ni kaina da su ɓangaren su can, mu ji tsoron Allah. Nasiha ta na ƙarshe ta ƙarshe zuwa ga su ɗaukacin ɗaliban Albani Zaria. Ku malamanmu ne, ku yayunmu ne, ku iyayenmu ne.
Muna bibiyan darussanku, muna bibiyan karatuttukanku. Akwai Malam Musa Sahabi, Allah ya ƙara masa lafiya, da irin su Malam Mai Shago da wasu waɗanda ba a san su ba. Don Allah ku zauna, ku nemi manya. Wallahi mutuncin Malam Albani shi muke gani. Bai kamata a ce ana fitowa ana maganganu da za su bayar su iyalan malam su fito su ce za su yi raddi ba. Ku ne manya, ku ne yayinsu, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Idan kun yi haƙuri, insha Allahu wata rana in ma wata gaskiya ba ta bayyana ba, za ta bayyana musu. Amma kuka yi fito na fito da su, za ku zamto abokan gaba a gare su.
Ubangiji Ta'ala ya shiryar da mu baki ɗaya. ‘Yan uwa masu ƙima, waɗannan bayanai da jawabai da na yi, wallahi ban yi su don cin mutuncin wani ko tozarta wani ba. Mai saurare na.
Da ni da kai ga shawari, don Allah duk inda muka ga wani saɓani ko raddi ko martani ko bayani daga ɓangaren iyalan malam ko ɓangaren ɗaliban malam, don Allah, don Allah mu yi ƙoƙari mu kame alƙalumanmu daga rubuce-rubuce ko kuma mu rufe kyamaranmu daga fitowa midiya muna tsoma baki ko wani abu. Matuƙar comment ɗin da za ka yi ba zai zamto maslaha ba, don Allah ka bari. Babu buƙatan kana Kano, kana Maiduguri, kana Jigawa, kana Bauchi, kana Azare, kana Sokoto, kana Zamfara, kana Kebbi, ka fito ka ce za ka goyi bayan wani ɓangare. Wannan kuskure ne, saɓawa Allah ne. Allah cewa ya yi ka yi bincike. Idan kana so ka sa baki a ciki ka goyi bayan wani ɓangare, domin na ga wasu ustazai 'yan zafin kai, 'yan son zuciya suna goyon bayan wani ɓangare, musamman ɓangaren ɗaliban Albani. Suna goyon bayan ɓangaren ɗaliban Albani Zaria, suna suka da zagin shi Abdulhalim da ma iyalan malam. Wallahi wannan kuskure ne. Ko su wane ne, wallahi wannan kuskure ne abin da kuke yi. Na ga abin da kuke rubuta a comment section. Ku ji tsoron Allah. Abin da kuke yi ba daidai ba ne. Idan so kake yi ka tsoma baki a cikin wannan al'amari, ka sa mai a motanka ko ka je tasha ka shiga moto ka je Zaria. Ka zauna da ɗaliban Albani, ka zauna da iyalan Albani, duka ka ji daga ɓangarorinsu kafin ka yanke hukunci. To kai alƙali ne ma da dole sai ka yanke hukunci ka ba ma wani gaskiya, ka ba ma wani rashin gaskiya? Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Shine kawai nasiha na zuwa gare mu. Sa'an nan masu goyon bayan Abdulhalim, kuma ku ji tsoron Allah, ku daina zagi da cin mutuncin ɓangaren ɗaliban Albani Zaria. Ba daidai ba ne jama'a, ba daidai ba ne. Yau idan kana so ka yi hukunci ko ka yi ɓangaranci, ka goyi bayan wane, kar ka goyi bayan wane, ka je ka yi bincike akan al'amarin. Ka je ka yi bincike akan al'amarin. Wallahi muna ƙaunar majalisin Albani Zaria, muna ƙaunar ɗaliban Albani Zaria, muna ƙaunar 'ya'ya da iyalan Albani Zaria, dukkaninsu babu wanda za mu yada shi. Amma ba ma tare da kowa akan ɓarna ko zalunci ko rashin gaskiya. Ba ma tare da kowa, ba iya su ba, in kowa yana nufin kowa. Saboda haka tunda al'amarin nan na gaban kotu, mu ja bakinmu mu yi shiru, mu riƙe alƙalumanmu daga menene afkawa zuwa ga mutuncin wani. Ina addu'a a ƙarshe da fatan alkhairi, Ubangiji Ta'ala ya kashe wannan wutar fitina baki ɗayanta, ya sanyaya zukatan waɗannan bayin nasa, ya ji ƙan malaminmu Malam Albani Zaria. ‘Yan uwa, ga cikakken bidiyon.
Ba ma dole mu zargin ma akwai influence naku ba a kisan shi. Mutum ana can ana jimamin mutuwa, ku kuna ta tattara dukiya, kun fasa ɗakin mutum, kun shiga ɗakin mutum. Abin da aka yi rasuwa, in mata sama da ɗaya ne ma da kai, ba wacce aka yadda ta shiga sai dai a shiga a tare. Ku asuwa kuka shiga ɗakin shi? Waya ba ku? Waya ba ku wannan audacity? Waya ba ku wannan hurumin? Kuka zo kuka hau wai ku ne wai za ku raba gado. Kuka raba gado, ba wata kotu da kuka kai ta muku endorsing.
Mutum nan mu fita da shi, a tare mu a hanya a mana bullet. Haka na dawo nan ɗina duka da jini. Ni na riƙe shi ai da ya faɗa a ƙasa, Malam Albanin nan ɗina duka da jini. Mu dawo ku ce mana wayo kafi. Kaga shi malam mai shago ya faɗa musu gaskiya. Ya ce Malam Albani cewa ku zo mu gina da'awa mu rayu a ƙarƙashinta. Ya ce to mu fa ba abin da muka kawo fa, Malam Albani shi gina a bashi shi kaɗai. Ba haka ya faɗa wa malam mai shago? Sannan wakafin nan bai cika rukunai ba, balle sharaɗai, balle ma har ya kai matakin siha, balle lazimi. Amma da yake mafi yawanci jahilai ne, ƙidahumai ne, ba ma su san me wakafin ba. Ko da yake wani a cikinsu ya ce min Ibnu Taymiyya fa yanzu fa sun fara gano kun gane ba su karatu ba. Su ba su karatu ba, mun fara ganowa. Mun fara ganowa. A ina suke karatun? Sun zauna gaban shi ne? Sai yawon ta zubar. Ka zo kana cin mutuncin mutane? Kana nuna matan Albanin ma don kuɗi suka aure shi? Wannan magana akwai hankali a cikinta? Anya anya ba kodin ba ce? Akwai matsala in dai haka za a ci gaba da abubuwan nan. In dai haka za a ci gaba da abubuwan nan akwai matsala. Ni kuma ni ne daidai da ku. Ni ne daidai da ku. Wafaqa shinnu tabaqa, in ji Balarabe. Mu ci gaba. Kun ji ya ce matsalar da take faruwa a Darul Hadis. Su wa 'ya'yan Malam Albani? Ya ce su ne. A yanzu kai yanzu ka zama yaron Malam Albani. Eh? Ina sa Albani yaran Malam Albani. To Albar da kai za a yi swiping sai ka fita, Allukuri ya shiga. Kaji shi yaron Malam Albani. Allah ya kiyaye. Ya ce su ne.
Wato mutane suna kasa fahimtar akwai mutane individual, normal mutane na gari. Mas'alar shi da mu'amalar shi ta shafi iya level ɗin gidan shi.